أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alaihi wasallama ya ce, rahimallahu ra'an samhan idza ba, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Allah ya ji kan mutumin da ke da sauƙi a wajen siya, sauƙi a wajen siyarwa, sauƙi a wajen biya ko karɓar bashi. Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta jin kai da tausayi da gafara ta shafi dukkanin wanda ya sifantu da wannan sifa ta samaha, sifa ta sauƙi, sifa ta tausasawa, sifa ta jin kai cikin siye ko siyarwa ko cikin dukkanin sauran dangin mu'amala. A wata ruwayar ta Imamu Ahmad da Imamun Nasa'i daga hadisin Uthman dan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, adkhalallahu aljannata rajula, Ubangiji ya shigar da wani mutum aljanna, kadai abin da ya shiga aljanna ko Allah ya ji kansa da shi, kana sahalan mushtariyan wa ba'i'a, sauƙin kai ke gare shi wajen siye da sauƙin kai a wajen siyarwa. Malamai suka ce sauƙin kai wajen siya shine baya ɓata lokaci wajen dogon tayi da dogon surutu da tatike mutane da ƙure musu riba. To haka nan ba shi da zalama wajen ya siyar ta hanyar ɗora ƙazamar riba wacce sai ya ƙure mutane, sai ya takura su. Haka nan ba yi da al'adar saye kaya masu sauƙi don ya je ya tsawwala don shi ya samu ƙazamar riba ko da kowa zai shiga wahala. Wannan shine dalilin da ya ja Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama ya sa shi a aljanna. A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin da aka je lahira ba a samu wani aikin alheri tattare da shi ba ko ɗaya in ban da kalmar shahada. Har za a kai shi wuta sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi ya ce, kai kwa me kai a rayuwarka? Duk damar da na baka ne maka kaza, ne maka kaza, ya ne maka kaza. Sai ya ce, ya Ubangiji, ni dai na san ina da wata ɗabi'a ƙwaya ɗaya wacce nake sa ran zaka ji kaina da ita. Ina da sauƙin siye, ina da sauƙin siyarwa, ni ɗan kasuwa ne. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku, wannan ɗabi'a tawa ce, duk wanda ya ɗabi'antu da irin ta ni ma zan masa sakayya, ku ƙyala bawa na ya wuce. Da haka sai aka bar shi ya tafi aljanna. A wani hadisin cikin Musnad na Imamu Ahmad daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, afdalul mu'minin, mafificin muminai, rajulun, shine mutumin da samhal bai'i samhal shira'i samhal iqtida, mai saukin siye, mai saukin siyarwa, mai saukin karɓa da biyan bashi. Malamai suka ce waɗannan sifofi baki ɗayansu na sauƙi da sauƙi da sauƙaƙawa, Ubangiji maɗaukakin sarki yana matuƙar son su, yana ƙaunar su a cikin mu'amala tsakankanin mutane. Kuma babu wanda zaka ga yana yi sai wanda Allah ya masa gaman katari, sai wanda Allah ya nufe shi da alkhairi. Dukkan mutumin da yake aiki na daidai, to alama ce ta Allah ya so shi, Allah ya datar da shi, Allah ya yi nufinsa da alkhairi. Amma duk wanda zaka ga yana ba daidai ba tare da ya san daidai, to ka ji tsoronsa, ba girin girin ba taimai. Ubangiji subhanahu wata'ala yana masa talala ne mai kamar sake, kuma da alamar Allah baya nufinsa da alkhairi. Ya uwa masu albarka, kowa ya sani cikin halin da ake rayuwa na kunci da tsanani da hauhawar farashi, wasu daga cikin 'yan kasuwa sun rufe idonsu, sun zama mugaye, sun zama marasa tausayi. Ba kuma wasu manyan 'yan kasuwa ba, talakawa ne 'yan uwanka waɗanda jarin nasu ba wani ana abin a zo a gani ba, amma tare da haka ga baƙar zuciya, ga mugunta. Wani daga cikin 'yan kasuwa yake bani labari, ya ce, malam, wa'azin da kuke yi ya sa mun karyar da kaya, mun sauƙaƙa, amma matsalar da take faruwa, ƙananan 'yan kasuwan da ba su kai mu ba, idan suka ji muna siyarwa da rahusa, sai su turo a sai musu 10, a sai musu 20, a sai musu 30, sai su tara, su kuma sai su ci gaba da gallazawa al'umma. Ya ce wani ɗan kasuwa ƙasa yake da ni, maƙocina ne, na karyar da kaya na, shinkafa ta na siyar da ita da sauƙi. Ya ce mun 55,000 biyar haka ya rinka sai da shinkafarsa. Ya ce amma sai aka zo aka gaya masa wani ƙaramin ɗan kasuwa kusa da shi ya turo an sai masa da yawa.
Yanzu ga kayan a hannunsa, an tura ya siyar, sai ya ce sai 75,000. 75,000. Ya ce malam, sai na tura yaro na a kasuwa, na ce je kaka ce masa ina roƙawa waɗanda za su siya alfarma ya yi musu sauƙi. Na san a waje na ya siya kuma na san farashin da ya siya. Da aka je aka gaya masa, sai ya ce a ce ba a gan shi ba, kar ma a nuna an gan shi. A ƙarshe da aka gaya masa cewa mai gida fa ya sani, sai ce to shi kayansa 73,000, ko siya ko bari. Yanzu wannan da shi za a sa baki a zagi shugabanni, da shi za a ce wasu azzalumai, da shi za a ce waɗansu ɓarayi, da shi za a ce wasu ‘yan wuta, da shi za a ce, za a ce, za a ce, amma ka kalli aikinsa. Wannan ko shakka babu baƙar zuciyarmu ce ita take ba da dama duk wanda ya samu dama a kanmu ya cutar da mu, saboda mu ma ba masu kirki ba ne, mu ma mugaye ne. Wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Ƙwaryar ƙasa ce kawai take taɓa ta sama. Ubangiji ya ce haka muke ɗora manyan azzalumai akan ƙananan azzalumai, sai su murƙushe su, sai su danne su. To amma mu zama masu tausayi, mu zama masu jin ƙai. Riba kaɗan mai albarka tafi mai yawa mara albarka. Aƙalla idan ka siyarwa da ‘'yan uwanka da sauƙi, in ka samu ribar shi kuma Allah sai ya sa maka albarka a ciki. Kuɗin nan ana neman su ne don matsalolin rayuwa, sai Allah ya ɗauke maka matsalar rayuwar. Idan an ɗauke maka matsalar rayuwar, me za ka yi da kuɗin? Tari kawai? To amma a baka kuɗin su kai fan taɓa sama, idan Allah ya jefe ka da wata matsala, sai ka ga kayi wata guda kana cutar mutane, a rana ɗaya sai wata cuta ta kwashe duk kuɗin da kai na cutar, kuma sai ka biyo ciko, kuma maganin bai samu ba, kuma warakar bata zo ba. Saboda Allah kenan. In ya ga dama sai ka gama duk cutar mutane, ka gama rashin kirkin, ka gama rashin mutuncin, ka tara kuɗin, sai Allah ya turo ‘yan kidnapping, sai su ɗauki ubanka ko su ɗauki uwarka ko su ɗauki ɗanka ko su ɗauke matarka da ‘ya'yanka sun tafi biki, kuma dole ka zo kai ciniki ka kai kuɗin can ba godiya, kuma sai ka yi ciko. In ma ba ka yi sa'a ba, su karɓa kuɗin kuma su kashe su. Zaluncin da kai a kasuwa ne ya biyo ka. Cutar da kai na matsawa ‘yan uwanka ita ta sa Allah ya turo wasu su ma su matsa maka. To amma ciki lafiya baka lafiya. Mu bi Allah, mu tausasa wa juna, sai Allah ya tausasa mana. Innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Kadai Allah yana tausayin masu tausayi ne a cikin bayi. Kada kai tsammanin za ka yi mugunta wai ka ɗauka shi kuma Allah zai tausaya maka, baka ma kama hanya ba. Man la yarhamin nas la yarhamuhu Allah. Duk wanda ba zai ji tausayin bayan Allah ba, wallahi Allah ba zai tausaya masa ba. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku wanda kuke ƙasa ku ji tausayin junanku, wanda yake sama da ku sai ya ji kanku. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Kadai Allah madaukakin sarki masu jin kai cikin bayi su yake jin kai kuma su yake tausasawa. Da haka in kana so Allah ya tausasa maka, kai ma ka tausasawa ƴan uwanka, kai ma ka ji kan na ƙasa da kai, kai ma ka sauƙaƙa, kai ma ka yalwata. Bahaushe ya ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Ko da a ce dabarun kasuwancin ma mai tsawwalawa bayi da wayan kasuwanci, bayi da dabarar kasuwanci, bai san yadda ake kasuwanci ba. Yadda lissafin yake shine, idan za ka siyo kaya ka siyar da su da tsada amma a wata ɗaya, to idan ka siyo su za ka siyar da sauƙi, sai ka yo oda sau biyu a wata ɗaya ko sama da haka. Duk mutumin da ya zo wajenka ya samu sauƙin ₦10, ₦20, to gobe zai dawo kuma zai gayyato maka wani. To sai ka ga shi mai tsadar ko mai tsawwalawar sai ya yi sati bai siyar ba, kai kuma a sati sai ka siyar ka sake siyowa, ka siyar ka sake siyowa. A rashin wayansa shi yana ganin zai ci riba mai yawa, kai da sauƙin naka sai ka ci ninkin ba ninkin ribarsa a sauƙaƙe, kuma ka riƙe mutane, ka riƙe kwastoma, kuma ga albarka Allah ya sa maka, kuma kowa zai ce maka kaza. Yau zaka ga da yawa daga cikin mutane a cikin unguwanninmu wanda suke kasuwanci, mutane har ba su aljanna suke, sai ka ji an ce ga ɗan aljanna, kantin ɗan aljanna. Ma'ana mutane da kansu sun yadda da cewa tausayi na ba da aljanna kafin nassi ma ya faɗa. Kuma mu sani cewa mutane su ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Abin da mutane suka faɗa na shaida alkhairi, mutanen kirki, to ko a wajen Allah wannan shaidar haka take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce antum shuhada'ullahu fi ardihi, ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Kuma ya ce ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun, wa ma ra'ahu almuslimuna qabihan fa huwa inda Allah qabihun.
Duk abin da musulmi suka yi masa shaida ta alasan barka, to a wajen Allah ma alasan barka. Duk abin da mu da kuma a lahirar mu. Kuma kuɗi da kake gani ba su ne huce haushi a rayuwa ba, ba su ne ƙarshen takaici ba, ba su ne ƙarshen biyan buƙata ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka kwanciyar hankali, ya baka lafiyar jiki, ya baka natsuwa, ya ga mai maka komai ko bai baka ko sisi ba. Inda a ce kuɗi su ne, to ko bai maka komai ba ya ga mai maka komai subhanahu wata'ala. Ma'ana dan bai baka kuɗi ba, Ubangiji bai tawaye ka ba, tunda zai baka dangana, tunda damuwar da ake yi da kuɗin ya ɗauke maka, to shikenan sai ka zauna cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa da lafiyar jiki da mutunci da kuma dangi da ƙaunar ƴan uwa. In kai haka, Allah maɗaukakin sarki ya game maka komai a rayuwa. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa zalamar neman abin duniya ta kowane hali da mugunta da ƙuntatawa da tsanantawa, wallahi ba zai yanke mana talauci ba, wallahi ba zai gyara mana lamuranmu ba. Kuma in za ka yi wa kanka adalci, yau ne kake ganin kai kana da jari, kana siye kana siyarwa. Jiya da shekaran jiya baka je kasuwa ba, wasu ne a kasuwar. Baka tambayar kanka yau ina wane, ina wane? An fitar da su daga kasuwar, ko da a ce ba su mutu ba, yanzu sun dawo cikin wanda sai dai su zo su siya, ba su da abin siyarwa. To kuma duk wanda zai siya yana so a yi masa sauƙi. Baka tunanin gobe kai ma in ka zama cikin masu siya, aka fitar da kai daga ajin masu siyarwa, ba za ka so sauƙi ba? To ka'ida, yadda kai haka ake maka. Kama tudinu tudan, aljaza'u min jinsil amal, liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. In yau kana da dama na ka kuntata wa mutane, to ba dole ba ne gobe damar a hannunka take, gobe damar hannun wani za ta koma. In yau da kake da dama sai ka sauƙaƙa, to ko ba daɗe ko ba jima, in damar ta fita daga hannunka, kai ma za a sauƙaƙa maka. Amma wallahi ko ba daɗe ko ba jima, abin da kai shi zaka girba, abin da ka shuka shi zaka girba. Idan yau kana da dama na ka juya farashi yadda ka ga dama, ka siyar yadda kake so, ka ƙuntata, ka faɗi baƙar magana a lokacin da ake neman kai sauƙi, to ka rubuta ka aje, akwai ranar da in baka yi wasa ba, kai abin siyan ma ba za ka kasance kana da shi ba. Kuma dole ne sai ka rayu, kuma dole sai ka buƙaci abin. Da haka kai ma a wannan lokaci sai Allah ya mu'amalance ka da irin abin da ka mu'amalanci bayinsa da shi a yau lokacin da ka samu dama. Da haka ya ƴan uwa, mu yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata kafin dama ta kuɓuce mana. Ka'idar Allah shine babu makawa, Allah maɗaukakin sarki shine mai azurtawa. Tsananta, to Ubangiji maɗaukakin sarki shi ma zai tsananta masa. A wani hadisin da Abu Huraira ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ba da 8 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi, Sayyidina Umar dan Khattab shine halifa. Ya kare da haka sai irin su Uthman su suke iya yin oda. Sayyidina Uthman yayo oda ta abin da zaka iya cewa a zamanance tirela tirela har guda 1000 suka zo Madina. Da wannan kaya suka zo Madina, 'yan kasuwa suka ji, sai suka yi ƙungiya suka taho wajen Sayyidina Uthman, suka ce mun ji an ce kaya sun zo mai gida, a bamu. Suka ce dan mu je mu sauƙaƙa wa talakawa. Wannan shine abin da suka faɗa, a bamu kaya dan mu je mu sauƙaƙa wa talakawa. Sai Uthman ya ce to wace riba za ku bani? Suka ce duk kayan da ka siyo dinare 10 za mu baka dinare 12, mun ɗora maka ribar dinare 2. Sai ce a'a, riba ta yi kaɗan, ku ƙara. Sai suka ce mun ƙara ribar dinare 2, za mu baka dinare sha hurhudu a kayan da ka siyo duk dinare 10. Ya ce ribar ta yi kaɗan, an bani wacce ta fi haka. Suka ce to mun ƙara maka dinare 5 5 a kayan duk da ka siyo dinare 10, za mu baka dinare 15 5. Sai ce an bani riba ta fi haka. Sai suka ce mai gida, wai suwaye suka baka wannan ribar da ta fi haka? Alhalin mu ne 'yan kasuwar Madina, babu wani ɗan kasuwa fa sama da mu. Sai ce Allah ya bani ribar da ta fi taku, domin ya ce duk dinare ɗaya zai bani 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Da haka ya ce ina sanar da ku wannan kaya kyauta ne na talakawa, na bayar fi sabilillahi aje a raba wa talakawa. ‘Yan kasuwa suna da gudunmawa da rawar da za su taka idan al'umma tana cikin halin kunci, ba sai hukuma ta shiga ba. In dai za su yi koyi da ‘yan kasuwarmu na jiya da shekaran jiya. A yau Idan ana maganar 'yan kasuwa irin su Uthmanu dan Affan, irin su Abdurrahman ibn Auf, wanda tun a duniya ba sau ɗaya ba manzo Allah ya ce an ba su aljanna, an ba su aljanna. Duk kyautar da annabi ya yi wa Sayyidina Uthmanu ta aljanna ba dan sallarsa ya bashi ba, da kuɗinsa, hidima ce ta kuɗi. Ana kunci ya bayar sadaka, ana neman taimako ya yi kyautar bajinta, ana neman wa zai sai wa musulmi abu kaza da kafirai suke kuntata musu akai ya siya, inda ma da ya siya siyarwa yayi, duk da haka kyautar aljanna ta tabbata, amma sai ce na bayar kyauta. An yi wata rijiya, an yi wahalar ruwa a Madina, Allah ya jarabci mutane, duk rijiyoyin Madina suka kafe, saura wata rijiya ƙwaya ɗaya ta wani Bayahudi ana ce da shi Roma. Shi Bayahudan ya san cewa su musulmi addinin su baya yiwa sai da ruwa, sai ya koma yanga sai da ruwa. Bayan zai siyar da tsada, kuma ana tsaka da siyar da ruwan sai ya ce a rufe rijiya an tashi. Haka musulmi za su zo masallaci babu ruwan sallah, mutane su kwana da janaba, ana yunwa, ana kishirwa. Koke yayi wa annabi yawa, ya ma'aikin Allah, babu ruwa, babu ruwa, babu ruwa, sai rijiya kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗu ba ya ce waye a cikin musulmi zai je ya sai mana waccan rijiyar, in ya siya ya zama dan aljanna. Ba ya siya ya bayar kyauta ba, ya siya ya siyar mana da sauƙi da mutunci, ya zama dan aljanna. Da Uthmanu ya ji labari da daddare sai ya ɓadda kamar sa ya shiga buza ya rufe fuskarsa, sai ya tafi gidan Bayahudan ya kwankwasa. Da ya fito sai ya ce zuwa ne mai cinikin rijiyar ka, ina so in siya. Rijiyar kamar ka ce 100,000 ce, sai ya ce miliyan 10 ce. Yana faɗa Usmanu bai taya ba, saboda Usmanu ya san me zai siya. Shi aljanna ya zo siya ba rijiya ba. Kai ne a zahiri kake ganin rijiya zai siya, amma shi ya san farashin. Usmanu bai taya ba, daman da yaransa ya taho da raƙuma ɗauke da kayan kuɗi, ya ce ku irga ku bashi kayansa, kar ma ya san da waye ciniki. Usmanu ya tafiyarsa. Usmanu ya je cewa annabi an sayi rijiyar nan kuma musulmi su je su sha ruwa kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tabbata dan aljanna. Ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau. Manzo Allah ya ce a yau ba wai magana Usmanu dan aljanna ba. Ya ce Usmanu ko zunubi ya aikata Allah ya yafe masa. Ina 'yan kasuwan mu a Kano, abin kunya ne a ce wai sai gwamnati tana buɗe muku sto. Abin kunya ne a ce wai sai gwamnati ta sa ƙarfin tuwo ta sa kun tausasa. Musulmi ne ku, watan azumin Ramadana ake tunkara, iyayenku ne, ƴan uwanku ne, ƴaƴanku ne, me za ku yi da kuɗin? In kun tara su me za su yi muku? Kwana nawa rayuwar take? Da yawan waɗanda suke da wannan zulamar ta neman abin duniya sun wuce shekara 50. Duk tsiyarka baka isa ka shafi madara yadda kake so ba a yau. Duk tsiyarka baka isa ka ci naman da kake so ba a yau. Me kake nema da kuɗin? Me za su yi maka? Abin kunya muke ciki. Kuma wai azumin watan Ramadana ake tunkara. Azumin watan Ramadana ake tunkara. Wannan abin ya zama abin kunya gare mu. Wallahi in ba dan dole ba bai kamata a ce muna faɗar wannan abin akan mambari ba. Kiristoci za su ji su yi mana dariya. Duk lokacin da Kirsimeti ya zo ko duk wani biki na addinin Kiristoci sai sun karya farashi, mu kanmu musulmi sai mun amfana. Amma wai a ce musulmi kullum sai lokacin addininka a lokacin kake zage dantsan mugunta da keta dan ka cuci bayin Allah. Mutane suna mutuwa da yunwa, mutane suna cikin mawuyacin hali. Abin da zai baka mamaki, da yawan mawadatanmu danginsu na kusa ba na nesa ba, ba su da abin da za su ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi bai yi imani da ni ba, ba mumini ba ne wanda zai kwana a ƙoshe maƙocinsa yana kusa da shi ya kwana da yunwa kuma ya sani. Wallahi ba mumini ba ne ba. Ya ƴan uwa, wallahi masu kuɗi ba da sallar ku za ku shiga aljanna ba. Ku san da me za ku shiga aljanna. Kuɗin da Allah ya ba ku dama ce ta ku shiga aljanna da su, amma ku ne wa kanku kasassaɓa, ku ne wa kanku mugunta da keta. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mawadata rige-rige suke da kuɗin su wajen su sayi aljanna da kuɗin su. Talakawa suka zo suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada. In sadaka ce suna yi, in zakka ce suna yi, in taimako ne suna yi. Akwai ɗaiɗaikun masu kuɗi da wasu daga cikin ƴan uwa suke gaya mana wanda kishin su ya motsa, Tausayinsu ya motsa, suke so su koyi da hali irin na Usman. Wasu tambaya suke, malam, za a iya zakka lokacin ta bai ba? Ƙoƙari suke su fitar su bayar. Ya halatta mutum ya yi zakka lokacin ta bai ba, in dai akwai mabukata, domin wannan zakkar kuɗin talakawa ne. Kuɗin talakawa buƙatar su take yake biya, ba wai ka aje kuɗin su kuma suna cikin yunwa, suna mutuwa, suna fatara ba. Da wannan muke kiran gwamnatocinmu, tun daga kan gwamnatin ƙasa, tarayya da gwamnatocin jiha, ku ji tsoron Allah, ku ba wa talakawa kuɗinsu, ku sauƙaƙa musu, ku yi duk wacce ake yi don rayuwa ta yi musu sauƙi. Wallahi muna faɗa muna nanatawa, ba don rahamar Allah da jin kansa ba a wannan ƙasar tamu, wallahi da yanzu ba wannan labarin ake ba. Ƙasashen da suka bambanta da namu akan mafi ƙarancin yanayi, ƙasashen sun ruguje, sun lalace. Ba ka da hujjar da zaka ce mutum ya zauna lafiya yana cikin yunwa. Ina zaman lafiya ana cikin yunwa, ana cikin fatara? Zaman lafiya baya yiwa. Tushen zaman lafiya shine mutane su ci su ƙoshi. Amma matuƙar mutane abincin cikin su zai gagare su, to wallahi summa tallahi komai zai iya faruwa. Wani ba dan yana so ba zai zama ɗan ta'adda, ba dan yana so ba zai aikata ta'addanci dan yunwa cikinsa ko dan ya biya buƙatar iyalinsa. Ubangiji da kansa da yake so ya zaunar da mutane lafiya ya ce sai da muka fara baku abinci. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Lalle ku bauta wa ubangijin wannan daki, yana magana da Quraishawa, ya ce wanda ya ciyar da ku abinci, ya fitar da ku daga kangin yunwa, sannan ya ba ku cikakken zaman lafiya. Haka wallahi mu ji tsoron Allah. Masu mulkin ƙasar nan, idan wani abu ya faru na tashin hankali da tunzirin talakawa, wallahi ku kuka jawo, wallahi ku kuka jawo. A irin wannan lokaci sauƙaƙawa ake, tausasawa ake yi, a kusa-kusa ba a nesa ba. Naga wani bawan Allah yana labari, in haka ne, ya ce a lokacin Alhaji Umar Yar'Adua, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce da shinkafa ta fara tashi tana 7,000 da wasu ƴan ɗoriya, ta kai har 8,200 da 400, sai ya cire haraji akan shinkafa dan a shigo da ita ta yi sauƙi. Kuma da hakan shinkafar dole ta yi sauƙin. To me yasa a yanzu ba za a yi haka ba? Amma a yanzu maganar da ake fa haraji ninninka yake yi a dukkan matakai, ko a matakin ƙasa ko a matakin jiha. Talakawa suna yunwa, kuna ƙara haraji saboda ku sai kun samu kuɗi ko ta tsiya. To me za ku yi da su? In ma ba ku sauƙaƙa musu sun ci sun kwanta sun huta sun bakku kun zauna lafiya ba, idan fitina ta faru, ayyukan ta'addanci suka ci gaba da wakana, to dole dai sai kun fito da kuɗin kun sai wa 'yan sanda motoci, kun zuba musu fetur, kun sai musu makamai, dan dai su zo su kwantar da fitina. To me yasa aka yi haka? Da an yi wancan da ba a yi wannan ba. Da haka mai girma shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah, ka tausasa. Kujeran musulunci ce ta kawo ka shugabanci, da musulunci ka ci zaɓe, kuma musuluncin nan addini ne na tausayi, addini ne na tausasawa. Ba magana ba ce ta ai ta cewa ai haƙuri, ai haƙuri, magana ce ta ayi duk wacce ake iya yi. Magana ce ta a tausasa, a yi a aikace, ba a yi ba a magance. Da haka duk wanda yake da damar tausasawa ya yi abin da yake iyawa, Allah Maɗaukakin sarki zai tausasa masa, Allah Maɗaukakin sarki zai tausaya mana. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan mummunan yanayi da muke ciki na kuncin rayuwa da talauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tausayi baya shiga cikin komai sai ya ƙawata shi. Rashin tausayi baya fita daga cikin ko, rashin tausayi kuma baya shiga cikin komai sai ya munana shi. In kana so mulkin ka yayi kyau, to ka zama mai tausasawa. Mulkin ka zai yi kyau, zaka bar wa kanka kyakkyawan tarihi. Ga dai Alhaji Umaru Musa Yar'Adua, ba daɗewa yayi da barin mu ba, amma irin yadda mutane suke tuno shi, duk da ya shiga mulki da rashin lafiya, ya shiga mulki da matsaloli da damuwoyi, lafiyar jikinsa kaɗai ta ishe shi, amma kowa shaida ne damuwar talakawa ita ce a gaban wannan bawan Allah. Wani daga cikin manyan ƙasar nan yake bani labari, ya ce malam, ba a taɓa shugaba mutumin kirki a Najeriya kamar Umar ba. Yace ka san har ya gama mulki gidan gado ne da shi, duk wani abu da zaka gani a ce na Umaru sai dai in iyalansa ne suka yi, amma ba shi ba. Ya gaya mun wani kuɗi Da ƙaramin ɗan kasuwa in aka faɗe shi yanzu yana da ninkin ba ninkin su, ya ce kuɗin da ya mutu ya bari kenan a akawun ɗinsa. To wai tun ba a je zamanin sahabbai ko zamanin tabi'ai ba, a kusa kusa mafificin abin da Umar Yar'Adua ya fice da shi shine tausayi. Duk wata harka da za a kuntata wa mutane, idan aka zo aka gaya masa sai ce a sauƙaƙa ta, a tausaya. To da haka shugabanni ku yi koyi, kuma dan ku bar wa kanku kyakkyawan ambato. Alhaji Umar Musa Yar'Adua bayan sa fa shugabanni nawa aka yi a Najeriya? Biyu, na uku ake. Kamar ba a yi ba, kamar jiya aka yi aka gama. To kuma haka wallahi kamar gobe za ku zo ku bar mulkin, ko kuna so ko ba kwa so. Kamar gobe in dai Allah ya tsawaita ranmu za ku zama tarihi. In Allah ya bar ku da rayuwar kun ƙara mulkin, kuma za ku koma gidan gona ku zauna. Kun zama 'yan kallo, ko kuna so ko ba kwa so. Daka dama ce kankanuwa Allah ya baku, in kun yi amfani da ita ta aje muku kyakkyawan ambato, kyakkyawan tarihi. Idan kuma kuka ƙi yin amfani da ita, kazalika za ta aje muku mummunan ambato da mummunan tarihi. To haka nan dukkanin sauran ma'aikatan gwamnati, ku ji tsoron Allah. Shugaban ƙasa shi kaɗai ake kallo, gwamna shi kaɗai ake kallo, amma shugaban ƙasa shi kaɗai ba shi yake mulki ba, gwamna shi kaɗai ba shi yake mulki ba. Sau da dama waɗansu daga cikin shugabanni sukan so su tausaya, amma na kusa da su ne mugaye, azzalumai, marasa kirki, marasa tausayi. A kawo kayan tallafin al'umma da tausayin al'umma su cinye, su siyar, su canja musu buhunhuna. Wallahi wannan zalunci ne. Wajibi akan dukkanin mai mulkin da ya san wanda yake yin irin wannan a tattare da shi, ya kau da shi, ya fidda shi daga cikin gwamnatinsa, in dai da gaske ɗin shi ma gyaran yake so. Amma in ba haka ba, to ya shafa maka kashin kaji, kai aka sani, kuma ko Allah ba zai ƙyale ka ba, kuma talakawa in sun tashi tsinewa sunanka za su kira ba sunansa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana bayarwa ta hanyar tausayi abin da baya taba bayar da shi ta hanyar mugunta, kuma Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa zai taimaki ƴan uwansa. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.